One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Gwamnatin Edo ta ba da umarnin bincike kan kisan matafiya. Gwamnatin jihar Edo da ke kudancin Najeriya ta yi alawadai da kisan wasu matafiya da aka yi a garin Uromi, ƙaramar hukumar arewa maso gabashin Esan, a ranar Alhamis, tare da alwashin hukunta masu hannu a cikin lamarin. Bidiyoyi da suka bazu a shafukan sada zumunta sun nuna wasu 'yan bindiga suna kai farmaki kan matafiya da ke tafiya daga kudancin Najeriya zuwa arewa. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce waɗanda aka kashe kusan mutum 16 ne, kuma 'yan asalin jihar Kano ne. 'Yan sa-kai sun tare matafiyan, suka fito da su daga mota, suka yi musu duka sannan suka cinna musu wuta, in ji Amnesty a wani saƙo da ta wallafa a shafukan sada zumunta. Ta ƙara da cewa matafiyan na kan hanyarsu ne don komawa gida domin yin bukukuwan sallah tare da iyalansu. Sanarwar da fadar gwamnatin jihar Edo ta fitar ta tabbatar da cewa 'yan bindiga, wato 'yan banga ne suka kai harin. Binciken farko ya nuna cewa matafiya ne daga Fatakwal, jihar Rivers da suka ratso ta garin, sai 'yan banga suka tare su bisa zaton cewa 'yan ta'adda ne, in ji sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar, Fred Itua. Duk da haka, sanarwar ba ta bayyana adadin mutanen da aka kashe ba, amma ta tabbatar da cewa Gwamna Monday Okpebholo ya ziyarci wurin a ranar Juma'a, inda ya sha alwashin ganin an hukunta masu laifin. Amnesty International ta yi kira da a gaggauta gudanar da bincike tare da hukunta duk masu hannu a cikin lamarin. Hakanan, jagoran jam'iyyar adawa ta NNPP kuma tsohon gwamnan Kano, Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi tir da kisan, yana mai buƙatar a gudanar da bincike mai zurfi. A yayin ziyararsa zuwa wurin da abin ya faru, Gwamna Okpebholo ya yaba wa shugabannin 'yan Arewa game da yadda suka nuna haƙuri da kwantar da hankula kan lamarin, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.